Wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 30 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 9 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine kasad na 14 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wadda ainihin muke gabatarwa a wannan masallaci na Markazu Salafiya da ke ainihin nan Tudun Wadar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Taken tafsirin da muka sanya wa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a bara ne muka ainihin fara wannan tafsirin a bisa wannan tsari na cewa bayan doguwar muƙaddima da share fage wadda muka yi wa ainihin tafsirin da kuma irin yanayi ko kuma salon da tafsirin zai ɗauka, muka bayyana cewa gaskiyar lamari ba za mu ainihin kafu akan karanta wani littafin tafsiri ne ƙwaya ɗaya ba. A tafsiri ne wanda ni ne zan yi shi, sai dai in bayan na gama fassara wata aya ko na gama bayyana ma'anar wata aya, in ɗauko wani littafi na tafsiri ko ba na tafsiri ba don ƙara bayani daga wani malami daga cikin malamai magabata ko kuma waɗanda suka zo daga baya ko kuma daga cikin malamai waɗanda ake rayuwa da su a wannan ainihin zamani. A ƙarƙashin wannan, jama'ar musulmi, insha Allahu ta'ala, kamar yadda wanda duk yake sauraron wannan kasad na 14 muke fatan ya koma baya ya saurara ainihin kasad na 13, za ku ji ainihin wasu takaitattun bayanai waɗanda muka yi share fage na waɗannan ayoyi biyar na farkon Suratul Baqara, waɗanda su ne ainihin malam ya ja mana su, kuma muka ainihin wato fara fassara su. Fassara ta yi nisa, sai muka ga cewa a lokacin ƙaramar sallah ta kusa, ga kuma lokaci ya taho na ƙarshen tafsirin, sai muka tsaida dukkan wasu bayanai waɗanda muka kwararo su a ƙarƙashin wannan aya daga cikin ainihin wato aya ta huɗu ta cikin, wato aya ta uku ta cikin Suratul Baqara, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake siffanta wasu bayan Allah da cewa wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan da muka fassara wannan ayar, sai muka jingina matsalar infaki, matsalar ciyarwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi bayan Allah na gari da ita, akan cewa to zakar da kai tana daga cikin ainihin wato ciyarwa wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ishara a wannan aya. Sannan sallar Idi na daga cikin jimillar ma'anar da wannan aya za ta ɗauka na cewa wa yuqimuna salata. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Babban malami Alhafiz Ibnu Kathir ad-Dimashqi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, a cikin tafsirin shi mai suna Tafsirul Qur'an Al-Azim yake cewa kathiran ma yaqrinu Allah ta'ala baina salati wal infaqi min al-amwali. Wurare da dama a cikin Alkur'ani zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki yana gwama maganar sallah da kuma ciyarwa daga dukiya. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, sannan ku rinka yin sallar jam'i tare da masu zuwa sallar jam'i. Nan Allah Maɗaukakin Sarki a ƙarƙashin wannan aya da muke cikin fassararta a bara lokaci ya ƙure mana, ita ma umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi duk da ba kai tsaye ba ne, yana siffanta siffofi ne na bayan Allah na gari inda yake cewa wa yuqimuna salata, bayan Allah na gari suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin arzikin da muka ba su kuma suna ciyarwa. Kaga a wannan wurin Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya siffanta su da sallah, sai kuma ya siffanta su da ciyarwa, wadda ciyarwar nan ta tattaro zakka ta farilla da kuma ta nafila. Wannan ciyarwa ta shafi hatta ciyar da iyalai, wannan ciyarwa ta shafi hatta kyautata wa dangi na kusa. Shine Ibnu Kathirin yake cewa abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki so da dama yakan gwama sallah da zakka ko ciyarwa a wuri guda, fa inna salata haqqullahi wa ibadatuhu. Ita sallah haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin Sarki kuma bautar Allah ce. Wa hiya mushtamilatun ala tauhidihi wa thana'i alaihi. Ita sallah tana tattare da ɗayanta Allah da kuma kaɗaita shi da kuma yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, wa tamjidihi da kuma girmama shi, wal ibtihali ilaihi da kuma kururuwa da komawa zuwa gare shi, yi mishi zikiri kenan. Wa du'a'ihi, sallah a cikinta akwai roƙon Allah.
Wa tawakkal alaihi, da kuma bayani dangane da dogaro ga Allah. Dubi inda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar yadda kai kaɗai muke bautawa ya Allah, haka kuma kai kaɗai muke neman taimako wurinka. Ba mu dogara ga kowa ba, ba mu neman taimako a wurin kowa. Kaga a nan sallah ta tattaro aƙida, ta tattaro ibada, ta tattaro yabo da girmamawa da ainihin baiwa Allah haƙoƙin shi. Wal infaqu, ita kuwa ciyarwa wadda Allah Maɗaukakin sarki kan gwama ta tare da sallah, huwal ihsanu ila al makhluqina, shine kyautatawa abokan halitta, bin naf'il muta'addi ilaihim, ta hanyar yi musu wani abu wanda zai amfanar da su. Wa aulan nasu bidhalika alqarabat. Malam ya ce mutanen da suka fi kowaɗanne dacewa da a kyautata musu, a mutunta su, a yi musu alheri, su ne ainihin dangi. To dangi mafi kusa da kai a duniya ita ce mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sa'an nan kuma sai waɗanda kuka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya ne ko uba ɗaya, a wajen zumunci babu bambanci. Ya kamata mu fahimci wannan. Don haka ɗan adam mafi haƙƙi a kanka wajen ciyarwa wadda dangantaka ta haɗa ita ce wadda ta tsuguna ta haife ka, wadda ta ɗauki cikinka. Wannan mahaifiyarka tana da girman haƙƙi na farilla, tana da girman haƙƙi na nafila, tana da girman haƙƙi na ladabi da mutuntawa. Na haka ita tafi kowa cancanta a cikin dukiyarka. Sa'an nan sai kuma a taho abin da ya shafi mahaifi, sannan sai 'yan uwa. To wajen 'yan uwa, kamar yadda na fara bayani jama'a, a musulunci da wadda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, da wadda kuka fito uba ɗaya, da wadda kuka fito uwa ɗaya, a musulunce wajen zumunci da kyautatawa duk ɗaya ne, babu bambanci. Inda musulunci yake bambancewa shine in an zo rabon gado, a nan ne wasu sukan samu gado, wasu ba za su samu ba, wasu su fifici wasu, wasu su danna wasu. Amma al'amarin da ya zama sadar da zumunci, idan Allah ya sa ka fito ne daga gidan yawa, shine mahaifinka yana da mata da yawa, yadda wance ta haife ka, ɗaya matar kuma ta haifi wasu, to wajen kyautatawa duk ɗaya ne. Idan aka tashi aurar da ƙanwarka wadda aka haife ku ɗaki ɗaya, idan kai za ka yi mata kayan ɗaki gaba ɗaya saboda kana da hali, to ita ma waccan da aka haifa a wancan ɗakin kai za ka yi mata kayan ɗaki gaba ɗaya tun da kana da hali. Haka dokar take. Idan ka nakasa daga abin da za ka yi wa waccan saboda ba uwa ɗaya ta haife ku ba, daga abin da ka yi wa wannan saboda uwa ɗaya ta haife ku, ka nakasa game da haƙƙin da Allah ya ɗora maka na sadar da zumunci. Kuma kar kai mamaki Allah ya tuhumce ka akan haka. Don haka dangane da zumunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wasa ba, ya tabbatar, ya ƙarfafa haka, har ya faɗi wani hadisi mai barazana da ban tsoro wanda al'imamu Muslim ya ruwaito cewa idan aka tashi alkiyama, aka ɗauko ainihin wa aka kamo wutar jahannama, aka zo aka aje ta a dandalin kiyama, aka kawo siraɗi aka ɗora a kai, sai a fara ba da umarni ana ƙetarawa. Mutumin da ya zama ya ci amana a rayuwar shi, ko kuma ya taɓa yanke zumunci a rayuwar shi, yana ɗora ƙafar shi akan siraɗi sai ƙafar shi sai ta sulɓe, sai ta yi wutar jahannama da shi. Don haka ba zai haye ba. Sai ka tsaya kai nazari, kana daga cikin mutanen da ranar alkiyama Allah zai tuhumce ku da cin amana, to kai marmaza ka tuba. Kana daga cikin mutanen da ranar alkiyama Allah zai tuhumce ku da yanke zumunci, sai kai marmaza ka tuba. Bayan ka tuba, sai kai ƙoƙarin gyara wannan ta'adi wanda cin amanar ya haifar. Sannan sai kai ƙoƙarin gyara wancan ta'adi wanda ainihin yanke zumunci ya haifar da shi. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ahmad da Bukhari suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya magana akan cewa ita arrahimu, wato zumunta, ya yanko ta ne daga jikin sunan shi Arrahmanu ko Arrahim ko Arrahma, siffar shi. Allah mai rahma ne, rahmaniya siffa ce ta Allah, tausayi, jin kai. Don haka kalmar zumunci a larabci sunanta arrahim. To dukkan mutumin da ya yanke ta, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah zai yanke shi daga asalinta, shine ar-rahma. Don haka in ka sake ka yanke zumunci, Allah zai yanke ka akan wannan. To wannan yana daga cikin wurare da shari'ar musulunci ta neme ka da ka ciyar. Daga cikin wata ciyarwa wadda shari'ar musulunci ta kwaɗaitar jama'a, ita ce ciyar da baƙo da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shi ya baƙunce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yabi Annabi Ibrahim akan cewa shine mutumin farko da ya fara ainihin yi wa baƙo hidima kuma ya yi wa baƙo gara. Ji abin da Alƙur'ani yake cewa: faraga ila ahlihi wa ja'a bi'ijlin samin. Ya sheƙa a guje, baƙi ya gani sun zo mishi, ya shiga cikin gida, ya zo da lafiyayyen ɗan maraƙi mai maiƙo. Wani wuri Allah ya ce soyayye. Bai san cewa ai mala'iku ba ne, sai da ya kawo musu, faƙarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Ya miƙa musu, sai ga sun yi jungun jungun, sai ce ba za ku ci ba ne? To sai ya fahimci ashe ba mutane ba ne, mala'iku ne. Don haka yana daga cikin ciyarwa da Allah Maɗaukakin sarki ke ɗaukaka darajar bayin shi, ita ce in Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka baƙo, ka mutunta shi, ka tarbe shi, ka kyautata mishi wajen bashi duk yanayin da kasancewa zai faranta mishi. Abinci ne, magana ce mai daɗi, wurin kwanciya ne, duk wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake yabo da kuma siffanta bayan shi na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai Malam Ibnu Kathirin ya ci gaba da cewa wal ahluna, da iyalai, wal mamalik, da kuma bayi. Duk waɗannan ainihin wato aya tana ainihin nuna maka muhimmancin ciyar da su. To amma kuma daga duk waɗanda zaka ciyar, to waɗannan na kusa da kai su suka fi dacewa. Thumma ajanib, to sa'annan sai kuma jama'a waɗanda suke nesa. Kar ka sake ka zama abinda Bahaushe ke cewa bishiyar giginya, na nesa kashaki. Giginya wata doguwar bishiya ce mai tsawo, don haka in rana ta fito ta haska ta, saboda tsawonta sai inuwarta ta tafi da nesa, sai zama na kusa ba shi ne zai samu ainihin inuwarta ba, sai na nesa. Wannan Bahaushe ya kai matuƙa wajen yin kwatance akan haka. To kar ka sake ka zama irin haka. Fa kullum minan nafaqatil wajiba wa zakatil mafruḍa dakhilun fi qawlihi ta'ala wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ibnu Kathirin ya ce duk wata ciyarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa musulmi da kuma duk wata zakka wadda take ta farilla ce, to ta shiga ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma waɗannan bayi na gari suna ciyarwa daga arzikin da ainihin muka basu. ولهذا ثبت في الصحيحين عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Dan haka hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ainihin gimshiƙai guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa iqamus sala, da kuma tsayar da sallah, wa ita'uz zaka, da bayar da zakka, wa saumu Ramadan, da azumtar Ramadan, wa hajjul baiti, da kuma ziyarar ɗakin Allah mai girma a matsayin ibadar aikin hajji. Ibn Kafirin ya ce wal ahadithu fi hadha kathira, hadisan da suka zo waɗanda suke tabbatar da gwama sallah da zakka da kuma nuna farlanci da muhimmancin sallah da zakka suna da yawa ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To bayan da al'imamu Ibn Kafirin yi waɗannan ainihin wato bayanai dangane da wannan ainihin aya wadda take kwaɗaitar da mumini ya yi ƙoƙari ya samu waɗannan halaye domin waɗannan siffofi na yabo su tabbata gare shi, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato tura mu zuwa ga siffofi na gaba a inda yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sai dai za mu so majabakin namu ya faro mana tun daga farkon wannan ainihin sura ta Baqara har zuwa ayoyi 5 kamar yadda ya karanta mana a wancan lokaci. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah maɗaukakin sarki ce wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, bayan Allah na gari su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka. Wannan magana ce Allah Maɗaukaki yake ga wanda ya saukarwa da Alƙur'ani, shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato daga cikin siffofin bayan Allah na gari waɗanda suka ainihin gabato a baya, to ga ƙari, shine imani da wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa ma unzila min qablika, kamar yadda kuma suka yi imani da duk abin da aka saukar kafin kai. Wa bil akhirati hum yuqinuna, haka nan kuma sun yi imani da ainihin lahira, kuma sun sakankance dangane da ainihin imanin da suka yi game da ainihin lahira. Har wayo Ibnu Kathirin da ya zo waɗannan ainihin wato ayoyi, bayan ya ɗauko fassara daga babban sahabi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, sai ya ainihin kawo cewa suna imani bil ba'thi wal qiyama, suna imani da ainihin cewa za a tayar da matattu kuma za a yi hisabin kiyama, wato za a yi kiyama. Wal janna, sannan kuma sun yi imani da aljanna, wan nar, kamar yadda suka yi imani da wuta, wal hisab, kuma sun yi imani da ainihin wato sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai gudanar a tsakanin bayi. Wal mizan, haka nan sun yi imani da magwaji wanda Allah Maɗaukakin sarki zai auna ainihin wato ayyukan mutane. Wa inna ma summiyatil akhiratu li'annaha ba'da dunya. Me yasa aka kira lahira lahira, aka ce mata ta ƙarshe? Saboda za ta zo bayan duniya, bayan ta kuma babu wata da za ta biyo baya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ke raye ta da ainihin wato lahira. To a nan yabawa da Allah Maɗaukakin sarki wa waɗannan bayan Allah da cewa sun sakankance game da tashin alƙiyama, saboda matsala dangane da imani tukuna game da tashin alƙiyama matsala ce wadda Alƙur'ani ya ba mu labarin irin raurawa da ainihin kafirai suke da ita. Wasu ba su yadda za a yi tashin alƙiyama ba gaba ɗaya, wasu kuma sun yadda za a yi tashin alƙiyama, amma suna ganin cewa duk da kafircinsu, in an tashi ƙiyamar kuma suna da kyakkyawan sakamako na aljanna a wurin Allah. Wasu kuma suna nan a cikin shakka. To bayan Allah nagari da Allah yake ba da siffofinsa a cikin waɗannan ainihin wato ayoyi, sai bayyana cewa su waɗannan bayan imani da suka yi da lahira, to kuma suna da sakankancewa game da ita lahira ɗin. Don haka ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su ne dai waɗannan da suka yi imani da abin da aka saukar maka, shine Alƙur'ani, suka yi imani da sunna, domin shi wahayi Alƙur'ani ne da sunna. To kamar yadda suka yi imani da Alƙur'ani, haka suka yi imani da sunna. Wa ma unzila min qablika, hakan nan kuma suka yi imani da abin da aka saukar kafin kai. Wa bil akhirati hum yuqinuna, kuma sun sakankance game da lahira. Ibn Kathirin ya ce wa qad ikhtalafa al mufassiruna fil mawsufina ha huna. Malaman tafsiri sun yi maganganu, su wane ne waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su a nan? Shin hal humul mawsufuna bima taqaddama min qawlihi ta'ala alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa man hum? Ala thalathati aqwalin hakaha Ibn Jarir. Waɗannan siffofin da muka ji inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Waɗannan su ne waɗanda kuma suka yi imani da abin da aka saukar maka, kamar yadda suka yi imani da abin da aka saukar kafin kai, kuma suka sakankance game da kiyama cewa gaskiya ne za ta faru. Shin wannan siffofin da suka zo guda uku, wasu mutane ne daban Allah Maɗaukakin Sarki yake siffantawa? Don haka wannan wawun sai ta zama wawu inafin, wato sabuwar magana ce? Ko kuwa waɗancan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara siffantawa tun da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, shin su ɗin ne dai ake ta siffantawa ko kuwa wannan kuma wasu mutane ne daban? Ibnu Jaririn ya ce, babban malami al'imamu Ibnu Jaririn Tabari ya ba da bayanin cewa malamai sun yi fassarori guda uku. Ahaduha, ɗaya daga cikin fassarorin, annal mausufina awwalan humul mausufuna thaniyan. Waɗancan da aka siffanta tun farko cewa suna imani da gaibu, su ne dai aka sake siffantawa a nan. Don haka duk waɗannan siffofin nasu ne. Kenan siffofin farko lazimi ne ga waɗannan siffofi na biyu, kamar yadda siffofi na biyu lazimi ne ga siffofin farko. Wanda duk ya imani da gaibu, ya yi imani da tsai da sallah da ba da zakka, ya yi imani da duk wata doka da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi, to dole ne ya yi imani da dukkanin dokar da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake dole ne ya yi imani da dukkanin dokar da ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce magana ta farko daga cikin ainihin maganganun da malamai suka yi. Wahum a ƙarƙashin haka duk wani mu'mini to dole ne ya zama yana da waɗannan siffofin gaba ɗaya. Mu'minul arab wa mu'minu ahlul kitab, mumine daga cikin Larabawa da mumine daga cikin Kiristoci da Yahudawa, waɗanda bayan sun yi imani da annabinsu da annabawan da suka zo kafin su, kuma lallai ne su imani da dukkan annabawan da suka zo bayan su, daga ciki har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma wa ghairihim, da ma wasu waɗanda ba ainihin muminan Larabawa ba, ba kuma muminan ahlul kitabi ba, kamar muminan Ajamawa kenan, wato irin mu kenan waɗanda mu ba Larabawa ba ne, sannan kuma asalin mu ba Ahlul kitabi ba ne, daga baya ne musuluncin ya zo mana muka anshe shi. To dole mu ne waɗannan siffofi su zama gaba ɗaya sun tabbatu a kanmu, sannan ne siffar farko da Allah ya siffantawa za ta tabbata, wadda Allah Maɗaukakin Sarki siffanta su da almuttaquna, masu tsoron Allah. Domin waɗannan siffofin gaba ɗaya siffofi ne na masu tsoron Allah. Ina fata an gane. Wannan ita ce fassara ta farko. Ya ce Mujahid, al'imamu Mujahid daga cikin malaman tafsiri na farko su suka faɗi wannan fassara, wa Abul Aliya da al'imamu Abul Aliya, wa Rabi' ibn Anas da Rabi' ibn Anas, wa Qatada da al'imamu Qatada. Don haka wannan fassara kun ji daga cikin malaman farko ga waɗanda suka yi. Wasani, fassara ta biyu, huma wahid, su ɗin ne dai, da waɗancan na farkon da waɗannan ɗin su ɗin ne. Wa hum mu'minu ahlul kitab, su ne mu'minin ahlul kitab. To menene bambancin wannan magana da waccan maganar? Waccan maganar ta ga cewa duk wani wanda ya imani da wani annabi ƙwaya ɗaya a rayuwar shi, to dole ne sai imani da duk annabawan da suka zo kafin wannan annabin da kuma annabawan da suka zo bayan wannan, Balarabe ne kitabe ko kuma ba ajame, kowane iri ne. Ita wannan maganar tana cewa ne asali Allah Maɗaukakin Sarki magana ne dangane da Ahlul kitabi. Don haka waɗannan siffofi siffofi ne na mu'minan Ahlul kitabi waɗanda suka yadda da littattafansu, suka yadda da littattafan da suka zo kafin su da kuma littattafan da suka zo bayan su, suka yadda da annabawansu, kuma suka yadda da annabawan da suka zo kafin su da annabawan da suka zo a ainihin bayan su. Wa ala hadaini takunu wawu atifa. A wannan kenan zai zama wawun din da Allah madaukakin sarki ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, sai zama wawun din ta ataf a ƙarƙashin wannan fassara ta biyu da kuma fassarar farko. Sifatun ala sifatin, wato siffofin kawai ake haɗawa, amma dai waɗancan ɗin su ne na bayan, na bayan kuma su ne na gaban. Kama.
Kamar yadda a wani wuri Allah Maɗaukakin Sarki irin wannan ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya gyara halittar ya inganta ta, wallazi qaddara fahada, wanda ya tsara al'amuran shi kuma ya shirya su suka tafi a daidai tsari, wallazi akhraja mar'a, wanda ya fitar da ciyayi da kuma wuraren da ainihin dabbobi suke kiwo, faja'alahu ghutha'an ahwa, ya sanya shi a warwatsa sannan kuma ya tara amfanar. Yanzu waɗannan siffofin duk da suka biyo bayan rabbikal a'la siffofi ne na ainihin shi rabbukal a'la din. Allazi khalaqa fasawwa shine dai Allah, wallazi qaddara fahada shine dai Allah, wallazi akhraja al mar'a shine dai Allah, ja'alahu ghutha'an ahwa, duk dai siffofi ne na ayyukan Allah madaukakin sarki. Shin haka da Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, to su wane ne al muttaquna ɗin nan? Su ne masu waɗannan siffofin da ainihin suka biyo baya. A ƙarƙashin fassarar farko ita ce duk wani mu'mini ko daga ina yake ya shigo ciki. A ƙarƙashin fassara ta biyu, Allah ya ware waɗannan ayoyi na ƙarshe ne ga Ahlul kitabi, to don haka siffofin da suka zo farko har zuwa kan na ƙarshen da Ahlul kitabi kawai ake. Ina fata an gane. Bayan da al'imamu Ibnu Kathirin ya kawo ainihin wato wannan fassara ta biyu, ya ɗan tattauna maganganu a kanta, sai thalith, fassara ta uku, annal mawsufina awwalan mu'minul arab. Wasu malaman suka ce muminan Larabawa, Abubakar ne Siddiq da Umar Faruk da makamantan waɗannan mu'minai da suka yi imani daga cikin ainihin sahabbai, su ne Allah Maɗaukakin Sarki ke siffantawa. Wal mawsufuna thaniyan, waɗanda kuma yake siffanta siffa ta biyu, bi qawlihi wallazina yu'minuna unzila ilayka wa ma unzila min qablika al-aya, mu'minu ahlil kitab, sai zama a nan kuma mu'minan kitabi ne. Naqahu Suddi fi tafsirihi, al-Imam Suddi shine ba da labarin wannan a cikin littafin shi na tafsiri, an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullah dan Abbas, wa Ibn Mas'udin, da Ibn Mas'udin, wa unasin min sahaba, da kuma wasu daga cikin malaman sahabbai. Tarahu Ibn Jaririn, Ibn Jaririn ya ce wannan fassara ita ce daidai, don haka ita ya zaba. Ce me ayoyin farko da suka zo suna ba da labarin muminan farko ne daga cikin sahabbai da suka yi imani daga cikin Larabawa suka bi ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama a musulunci. Wannan aya ta biyu kuma, ma'anan aka ce aya ta biyu ba aya ta biyu daga cikin jeren giyar ayoyin ba, siffofin na biyu, wallazina nuna bima unzila ilaika, su kuma waɗannan siffofin siffofi ne na ainihin wato mu'minai daga cikin mu'minan Ahlul kitabi. Haka waɗannan malamai ainihin suka yi fassara. Ibnu Jarir Tabari bayan da ya gama kawo waɗannan maganganu guda uku, sai ce ya gamsu cewa wannan ta ƙarshe ita ce daidai. A ƙarƙashin haka kenan ayar ko kuma ayoyin da suka zo da waɗannan siffofi, to sun siffanta muminan farko daga cikin sahabbai da suka yi imani a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk wani mai tsoron Allah ko mu'mini daga cikinsu, to za ka samu yana tsaye da sallah, yana ba da zakka, yana ciyarwa daga abin da Allah maɗaukakin azurta shi, ya yi imani da gaibu, yana da taka tsantsan, yana da tsoron Allah. Don haka wannan wata girmamawa ce da kambamawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, kuma sun cancanta, domin Allah shi ya fi kowa sanin abin da zuciyar bayi. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ina fatan an gane. To fassara kuma ainihin wato ta ɓangare na biyu wanda Ibnu Jaririn ya karkato akai, su kuma wannan siffofin na baya to suna siffanta zallar mu'minai ne daga cikin Ahlul kitabi. Don haka daga cikin waɗannan siffofin nasu shine sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma sun yi imani da duk abin da aka saukar musu. Don haka daga ƙarshe kenan sun waye gari sun ci tudun imani guda biyu: sun ci tudun imanin da suka yi da annabawansu, kuma sun ci tudun imanin da ainihin wato suka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Kathirin ya ce wa yustashhadu lima qala Bi qawlihi, tare da cewa Ibnu Jaririn da ya karkata akan wannan fassarar ta ƙarshe fa bai kawo mata wata hujja daga wata aya ko wani hadisi ba, sai dai kawai ya dubi munasabar ayoyin ne. Waɗancan ayoyi ya ce sun zo ne da siffofi irin na muminan farko, wannan aya ita kuma ta zo ne da siffofi irin na mu'minai na ainihin Ahlul kitabi. Amma shi Ibnu Kafirin da yake ƙwararren malami ne a cikin tafsiri, sai ya ga ai akwai wasu ayoyi ma waɗanda za a iya ɗibo su a jingina su su zama hujja ga al'imamu Ibnu Jaririn Tabari. Jama'a, kun ji adalci, amma fa ga ƙarshe zai nuna maka duk da akwai ayoyin da ya zama hujja ga Ibnu Jaririn, amma bai amince da wannan fassarar da Ibnu Jaririn ya ɗauka ba, kuma ya kawo maka dalilan shi. Ya ce daga cikin ainihin wato ayoyi za su tabbatar da haka akwai ayar Alƙur'ani inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Lallai daga cikin Kiristoci da Yahudawa tabbas sai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da aka saukar muku na gaskiya ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan kuma suka yi imani da abin da aka saukar musu, suna masu ƙanƙantar da kai ga Allah, ba sa ɗiban ayoyin, suna cinikinsu da ainihin 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Wa bi qaulihi, sannan kuma har wata ayar ma za ta iya ƙara zama hujja ga magana da Ibnu Jaririn ya faɗi a inda yake cewa: allazina atainahu kitaba min qablihi bihi mu'minun, hum bihi yu'minun. Waɗanda aka ba su littafi kafin zuwan littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, to lallai sun yi imani da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa idza yutla alaihim, idan aka zo ana karanta musu karatun da ke cikin wannan littafi na Alqur'ani, qalu amanna bihi, sai su ce mun yadda da Alqur'ani, innahu alhaqqu min rabbina, Alqur'ani gaskiya ce wadda ta zo daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimina, dama mu mun sallama wa Allah tun kafin Alqur'ani ya sauka. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ji daɗin wannan magana tasu sai ya musu tukuici da cewa ulaika yu'tauna ajrahum marratayn, waɗannan su ne ake ninka musu duk abin da suka aikata ninki biyu, bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Domin akwai babban haƙuri a mutumin da ya samu kanshi a halin malanta ta kai malanta a cikin wani addini da wani littafi da wani annabi jagora da mabiya a baya, ya dawo ya ajiye wannan addini, wannan daraja da malanta da komai ya aje ta, ya dawo ya karɓi wani sabon addini, ya almajiri a cikin wannan addini mai ɗaukan karatu. Sai an yi haƙuri. Ku gwada da kyau ku gani, musulmi da yawa Allah ya jarabce su da wannan sun kasa ci. Za ka tashi a anguwarku kai ne babban malami, amma iyakar karatunka Ahalari. Ana ta karantar da su cikin 'ya'ya da jikokin da ka ƙyashe iyayensu a masallacin, sai wani ya je yiwo karatu mai zurfi sai ya dawo. Da wahala ka yadda a matsayin yafi, da wahala ka yadda in yana karatu ka zauna ka saurari karatun, amma fa baka san abin da yake karantarwa ba, ka kasa cin jarabawar. To dukkanin mutumin da ya iya ɗaukar wannan umarni na Allah Maɗaukakin Sarki da annabi shi, ya aje waccan doka da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Musa ko Isa ko wani annabi da ita, lallai wannan mutum haƙuri, domin zai fuskanci wulaƙanci, zai fuskanci reni, zai fuskanci ƙanci daga mutanen da ya baro a baya. Sannan zai dawo cikin mutanen da su kuma san yana da wata daraja ta malanta ko kuma shugabanci ba, zai shiga cikin garin bayin Allah ne. To kun ga wannan sai da haƙuri. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai ba su lada ninki biyu bima sabaru, saboda ainihin haƙuri da suka yi wajen biyayyar Allah. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan kuma irin waɗannan mutane daga cikin siffofinsu, munanan ayyukan da suka aikata baya sai suka dawo suna yin ayyuka na alheri, sai suka rinka tuntunkuɗa waɗannan munanan ayyuka na baya. Ina fata an gane. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suna daga cikin arzikin da muka ba su.
To waɗannan siffofin in kuka dube su da kyau, siffofi ne na muminan Ahlul kitabi ko? Sai Ibnu Kafir ya ce to in aka ɗibo irin waɗannan ayoyin za a iya ƙarfafar maganar da al'imamu Ibnu Jarir ya tafi a kai cewa ayar Bakara da ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, to tana magana Ahlul kitabi ne, dan ga wasu ayoyin ma suna magana akan Ahlul kitabi. Sannan ya ce wasa bata fi sahihaini, kuma hadisi ya tabbata a cikin littafin Bukhari da Muslim, wanda shi kanshi wannan hadisin zai iya zama ƙarin goyon baya ga al'imamu Ibn Jarir tabari min hadisi Sha'abi, daga hadisan al'imamu Abdurrahman Sha'abi, an Abi Burda, daga ainihin Abu Burda, an Abi Musa, ya ce ya karɓo daga mahaifin shi Abu Musa al-Ash'ari, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, ya ce lallai manzon Allah ya ce fatun yu'tauna ajrahu marrataini, mutane uku duk abin da suka aikata idan Allah ya tashi lada zai ninka musu ninki biyu ne. Ma'anar hadisin kenan kuma fassara ta kenan insha Allahu ta'ala. Ma'ana idan sallah Kirista ya musulunta ya zo ya sallah, aka rubuta muku lada 27 dukkaninku da kuka halarci sallar saboda kun zo ta a jam'i. To idan akwai tubabban Kirista a cikinku da ya shigo musulunci ya kyautata musuluncin shi, sai a bashi lada 54. Duk sanda kuka yi wani aikin alheri in aka ba ku lada goma goma, shi sai a ninka mishi. Idan kuka yi azumin Ramadan aka ba ku ladan cikakkiyar shekara guda, shi kuma sai a bashi cikakkun lada na shekara 2. Idan kuka samu daren Lailatul Qadari a wajen ibada, gwargwadon waɗannan shekaru 84 ko da wani abu da za a bayar, shi zai a bashi ladan shekara 188, 168 ko da wani abu makamancin haka. Da gwargwadon duk abin da kuka aikata aka ba ku lada, to za a ninka musu, shine ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini. Sannan ga hadisi ya zo ya ce mutane uku duk alherin da suka aikata, duk ibadar da suka aikata, za a ainihin ninka musu lada ne ainihin ninki biyu. Allahu akbar. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyihi wa amana bi. Manzo Allah ya ce mutumin duk da aka same shi daga cikin Kiristoci da Yahudawa ya yi imani da annabin shi, sannan kuma ya yi imani da ni. Kenan sai kuma an samu waɗannan sharuɗan sun cika. Sharaɗin farko shine ya zama a can ɗin da yake da gaske ya yi imani da annabin nashi. In a can ya ƙaryata Annabi Musa ko ya ƙaryata Annabi Isa ko Annabi Dawuda ma bai yi imani da shi ba, kenan ashe shi dama ba ma guje ne, ba zai samu wannan darajar ba. Sai ya samu wannan siffa ta imani da annabin shi, sannan ya dawo ya imani da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To cewar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wa rajulun, wannan mafhumu laqabin ne. Kenan wannan magana na nufin idan mace Kirista ta yi imani, in ta zo ta musulunta, tana musulunci, ita ba za ta samu riɓin ladan guda biyu ba? A'a, malamai suka ce wannan salon magana ce irin ta jinsi. Duk inda zaka ga namiji yana magana, zaka ji yana magana da jinsin shi ne. Yana cewa in kai kaza sai kai kaza sai kai kaza sai kai kaza, ko da mata na zaune wurin, amma dai in har akwai maza to za ga da mazan yake karkatuwa zuwa gare su. Haka mace in ta zo tana magana, ko da da maza a wurin, in har akwai matan da take fuskanta da magana, za ka ga tana cewa malama sai ki kaza, daga wuri kaza sai ki shiga kaza, malama ki nuna wa 'ya'yanki kaza. Ta manta cewa akwai maza tattare da ita, tana sane da su. Ya manta cewa akwai mata, yana sane da su. To wannan irin uslubin shine Allah Maɗaukakin Sarki ya gudanar a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama namiji ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka ya ce rajulun min ahlil kitabi amana bi nabihi wa amana bi. Mutum guda, a samu wani mutum daga cikin Ahlul kitabi wanda ya imani da annabin shi kuma ya imani da ni. Haka ma mace. Wa rajulun mamlukun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, da kuma bawa ko baiwa, nan ma mafhumu laqab ne. Bawa namiji ko baiwa mace wanda ya wa iyayen gidan shi duk abin da ake buƙatar yayi bayan ya yi haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki.
Bawa ne, baya sakaci da ibada, duk abin da Allah ya nemi yana yi, sannan kuma iyayen gidan shi duk abin da ya cancanta ya musu a bisa hasken shari'a yana yi. To duk abin da wannan bawan ya yi wa Allah, wanda Allah yake ba da lada guda, to shi lada biyu za a bashi. Wa rajulun addaba jariyatahu, da mutumin da ya mallaki baiwa, ya karantar da ita ladabi, ya koya mata tarbiyya, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata wajen tarbiyyarta, thumma a'taqaha, sannan ya yantar da ita, wata zawwajaha, kuma ya aure ta. Duk ibadar da yi sai ya samu lada biyu saboda wancan alheri da ya ɗauko ta daga gidan bauta ya dawo da ita gidan yanci, ya ɗauko ta daga gidan jahilci ya dawo da ita gidan ilimi, ya ɗauko ta daga gida na ainihin wato lalata da fitsara. Domin bayi galibi suna da siffofi har yau za ka ji mutanen da ake ce musu 'ya'yan bayi ne ko waɗannan bayi ne ko kaza ne, sai gansu da wasu ɗabi'u na rashin mutunci da lalacewa. To sai ka jawo ta, ka tarbiyyantar da ita, kuma ka kyautata wajen tarbiyyantar da ita. Me ma'anar kyautatawa? Kyautatawa abu ne wanda yake sananne, amma akwai so da dama mutumin da kakan tarbiyyantar da shi amma cikin wulakanci. To ba irin wannan tarbiyya ake so ba. Kana tarbiyyarta kana kyare ta, kana wulaƙanta ta, kana buge ta, kana hambarinta, kana kyararta. Ka yi tarbiyyarta amma baka kyautata mata wajen tarbiyya ba. Ana son ka kyautata mata a wajen tarbiyya, ka tarbiyyance ta a cikin mutunci. To dukkanin mutumin da ya samu kan sha irin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa zai samu lada ninki biyu ga duk abin da yi. Sai Ibnu Kathirin ya waiwaye adan tafiya, ya ce wa amma Ibnu Jaririn, amma shi al-imamu Ibnu Jaririn at-Tabari, famastashhada ala sihhati ma qala illa bi munasabati. Maganar da ya faɗa cewa waɗancan ayoyi na farko-farkon Bakara suna siffanta muminai ne daga cikin muminan Larabawa, ita kuma wannan aya tana siffanta muminai ne daga cikin muminan Ahlul Kitabi, bai hujja da wata aya ko hadisi ba, sai dai ya dubi yanayin tartibin ayoyin ne kawai sai ya yi fassara ta munasaba. Wacce ce fassara ta munasaba? Ita ce malaman usul fiqh suke kira fassara wadda ta zo da dilala ta iqtirani. Menene ya taimake shi ya faɗi haka? Ya dubi wannan aya ta siffanta muminai, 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 sai kuma wannan aya ta zo tana maganar imani da abin da aka saukar maka da kuma imani da abin da aka saukar musu, da abin da aka saukar kafin kai. To ai wannan siffar dama duk mumini daga cikin musulmi yana da ita. To Ibnu Jaririn da ya dubi haka sai ce to waɗancan ayoyi suna magana ne akan muminan musulmi, waɗannan kuma akan muminan Ahlul kitabi waɗanda suka dawo suka yadda da ainihin Allah da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ce wa hiya anna Allah ta'ala wasafa fi awwali hadhihi sura almu'minina wal kafirina. Munasabar da Ibnu Jaririn at-Tabari ya duba ita ce a farkon waɗannan ayoyi Allah ya siffanta muminai, sannan kuma Allah ya siffanta kafirai. Kama annahu sannafa al-kafirina ila sinfain, kamar yadda Allah madaukakin sarki a farko farkon Suratul Baqara da ya zo kuma sai ya raba kafirai nau'i biyu, ya ce munafiq wa kafir. Munafiki kafiri ne, sannan kafirin kuma tabbas kafiri ne. Fa kadhalika almu'minuna, sai Ibnu Jaririn ya nuna cewa to haka ma muminai sannafahum ila arabi wa kitabi, sai Allah ya raba su biyu, akwai mumini balarabe, akwai kuma mumini wanda yake ainihin ba kitabi. Qultu, ni Ibnu Kathirin ni ko sai na ce wa zahiru qawlu Mujahid, maganar da take daidai ita ce maganar da ainihin al-imamu Mujahid ya faɗe ta, fi ma rawahu Thauri, wadda al-imamu Thauri ya ruwaito ta, an rajulin, daga wani mutum, an Mujahidin, daga Mujahid, wa rawahu ghairu wahidin, an samu kuma ma wasu malamai ba guda ɗaya ba sun ruwaito wannan magana, an Ibn Abi Najihin, daga Ibn Abi Najihin, an Mujahidin, daga Mujahid, annahu qala, Mujahid ya ce arba'u ayatin min awwali suratul Baqara na'atil mu'minina. Ayoyin farko guda huɗu na Suratul Baqara sun siffanta muminai, wa ayatani fi na'atil kafirina, ayoyi guda biyu kuma sun ainihin siffanta kafirai. Wa 13 aya Wa 13 fil munafiqina, ayoyi 13 kuma da suka zo sun siffanta ainihin wato munafikai. Duk waɗannan ayoyi za mu zo mu same su insha Allahu ta'ala, za mu tattauna a kansu. Sai ya ce fa hadhihi al-ayatul arba, waɗannan ayoyi guda huɗu, ammatun fi kulli mu'minin, sun shafi dukkanin mumini gaba ɗaya, ittasafa biha min arabiyyin wa ajami, balarabe ne ko ba ƙauye, in dai ya cika waɗannan siffofi to madalla, kirari ne da kuma yabo gare shi. Wa kitabiyin, haka nan duk wani ba kitabi, kirista ko ba yahude wanda ya musulunta, min insiyin au jinniyin, mutum ne ko aljani, in dai ya ɗauki waɗannan ɗabi'u da waɗannan siffofi da imani, to waɗannan ayoyi da shi suke. Walaysa tasihhu wahida min hadhihi sifat bidun al-ukhra, domin ai a musulunci ɗaya daga cikin siffofin nan ba za ta inganta ba sai da ɗayar. Dubi allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zai yiwu a ce kana tsaye da sallah, kana ba da zakka, kana kyautatawa da duk cewa ta alheri da sadaka, amma kuma baka yadda cewa aljanna gaskiya ba ce, baka yadda cewa wuta gaskiya ba ce, baka yadda cewa lahira gaskiya ba ce, baka yadda cewa Allah Ubangiji gaskiya ba ne. A ce me yasa ka ce yo ai baka taba ganin su ba? Yanzu kenan sallah za ta yi inganci baka yi imani da Allah ba, zakka za ta yi imani baka yi imani da lahira ba. A ƙarƙashin wannan sai Ibnu Kathirin yake cewa domin ai waɗannan siffofin baki ɗayansu in ka ware ka ce siffofi ne na muminan musulmi banda muminan Ahlul kitabi, to ai imaninsu su ma bai cika ba kenan. In kuma ka ware waɗancan siffofi na ƙarshe ka ce waɗannan siffofi na muminan Ahlul kitabi ne banda muminan musulmi, to ai babu musulmin da imanin shi zai tabbata sai ya yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi imani da abin da aka saukar kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya samu sakankancewa da yaƙini dangane da al'amarin alkiyama. Ashe in kun fahimci haka, waɗannan siffofin gaba ɗayansu siffofi ne waɗanda sai sun taru gaba ɗaya akan mu'mini sannan za a ce ya tabbata mu'mini. Domin in kun koma baya kun saurari karatuttuka da fassarar da muka yi, hatta maganar sallah da ciyarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya yi magana ne a dunkule. Don haka a nan salloli duk gaba ɗaya sun shigo, a nan dukkan ciyarwa ta shigo. To babu wani mumini ko musulmi wanda za a ce babu wani nau'in ciyarwa a kan shi, kowace iri ce. In ka koma ka saurari karatuttukan baya mun yi bayanai a kai. Za ka ga in zakar duk gari ba ta hau kanka ba, to zakar fidda kai za ta hau kanka. Idan kai attajiri ne, zakar noma ba ta hau kanka ba, to za ga ta dukiyar kuɗi ta hau kanka. Idan kai ɗan kasuwa ne, ma'ana idan kai manomi ne, in kana cewa ta kuɗi ba ta hau kanka ba, to ta hatsi za ta hau kanka. Ashe kun ga duk inda aka kaɗa aka raya, za dai a sake dawowa akan cewa waɗannan siffofin babu wani mumini sai ya cika su. Bayan cika su a aikace kuma sai ya yi imani da su. A ƙarƙashin haka Ibnu Kathirin yake cewa babu tantama waɗannan siffofi ne na muminai gaba ɗayansu, mutane da aljanu. Bal kullu wahida mustalzima lil ukhra bi shartin ma'aha. Ibnu Kathirin yake cewa ai kowace siffa ɗaya daga cikin waɗannan siffofin ma ta lazimci ɗayar, kuma sharaɗi ce ma tare da ita. Duk mutumin da ya ce zai yi sallah amma sam ba zai ba da zakka ba, kowace iri ce ta hau kan shi, sallah shi ba ta da amfani. Don haka ɗaya na lazimta ɗaya. Fala yasihu al-imanu bil ghaibi wa iqamu as-salah wa zaka illa ma al-imani bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yadda da gaibi da tsayar da sallah da ba da zakka gaba ɗayansu ba za su inganta ba sai an haɗa tare da imani da duk abin da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi. Wa ma ja'a bihi man qablahu min ar-rusuli wal ityan wal iqan bil akhirah. Haka nan kuma sai bawa yayi imani da duk sakonnin da manzanni suka zo da shi kafin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan da kuma samun sakankancewa Da yaƙini dangane da lahira. Kama anna hadha la yasuhu illa bidhaka, kamar yadda wannan ba zai inganta ba sai da wancan, wancan ma ba zai inganta ba sai da wannan. Wa qad amara Allah ta'ala almu'minina bidhalika, Allah ya umarni mu'minai baki ɗaya da yin haka, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, ku yadda da littafin da Allah ya saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, wal kitabin ladhi unzila min qablu, sannan kuma ku yadda da littafin da aka saukar kafin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu kun ga wannan ainihin wato ayar tana kiran dukkanin muminai ne gaba ɗaya akan cewa su tabbatar da imaninsu ga Allah da Manzo Muhammad da littafin shi da manzannin da suka gabata da littattafan da ainihin suka gabata. Wa qala, sannan kuma Allah madaukakin sarki ce: wala tujadilu ahlal kitabi, ya ku musulmi, kar ku yi jayayya da ku da Kiristoci da Yahudawa, illa billati hiya ahsan, sai da hujjoji da hanyoyin tattaunawa waɗanda suke kyawawa. Innal ladhina zalamu minhum, sai dai azzalumai daga cikinsu, waɗannan su ne za ku yi jayayya, jayayya ta ƙure. Ku kiyaye abinda aya take cewa, kar ka zo tattaunawa da Ahlul kitabi ka ɗauka cewa kana tattaunawa ne da shi don ka ƙure shi. A'a, ba ka yi billati hi ahsan ba, kana tattaunawa da shi ne don ka dawo da shi kan hanyar gaskiya. Nasara Najran Kiristoci ne daga ƙasar Najran, a yanzu suke kudancin ƙasar Saudi Arabia, daga ainihin ɓangaren abin nan boda inda suka hada ainihin wato iyaka da ƙasar Oman. Lokacin da suka ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo, Annabi ya ta rubuta wa malamansu da sarakunansu takarda yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Sai suka je suka kwaso manya-manyan malamai, kasawitsa, reverend fathers, pastor da bishops da wane ne, suka ɗibo su suka taho wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da suka zo, manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wa sallama, ya marhabe su, ya ainihin sauke su a cikin masallacin shi. Aka yi musu tanti tanti, nan suke kwana. In aka zo za a yi sallah, sai su janye jikinsu, wasu su fita waje, wasu su shiga cikin tantunan su su zaman su. An kyautata musu ko ba a kyautata musu ba? Su ci abincin musulmi, su sha ruwan musulmi, su kwana a cikin wurin ibadar musulmi, sannan kuma ba za su yi ibada ta musulmi ba, kuma ba wanda ya wulaƙanta su. Aka zo aka tattauna da su tattaunawa ta ilimi. In kana sauraron tattauna, sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana karanta sai ka ji Annabi yana cewa: billahi alaikum, ina gama ku da Allah, akwai kaza a cikin littafin ku? Kaza ya zo daga annabawanku? Kai wani malami ne, don girman Allah, wannan irin siffar taka ta dace da siffofin da Allah ya ce malamai su siffantu da ita? A lokacin duk da aka gama tattaunawa, sai kansu ya yi ɗumi, sai ba su yi imani ba, sai suka juya suka tafi. Me biyo baya? Daga baya sai suka aiko mishi cewa sun karɓi addinin Musulunci. Su ne Nasara Najran. Saboda haka daga cikin tattaunawa da za ka yi, kada daga kaga Kirista kawai ka ɗauka wannan maƙiyinka ne, don haka kana so ka ƙure shi. A kira shi, zaunar da shi, yi mishi sharhi dangane da mahasinuddin, alheran addinin Musulunci. In kana da masaniya game da littafin shi, ka rinƙa kana kafa mishi hujjoji da wasu abubuwa waɗanda za su haskaka mishi akan ya gane akwai tifka da warwara a cikin wannan abin da yake riƙe da shi a matsayin cewa saƙon Allah. Sai ka nuna mai to saƙon Allah ba zai zama akwai tifka da warwara ba. Ka fahimtar da shi. Ina ma za ka samu wata shahararriyar muƙabala wanda wani babban malami da ke garin Bauchi, ya rasu yau kamar shekara 5 da ta gabata, Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mishi, ya rinka tattaunawa da ainihin Kiristoci da littattafan shi da ya rubuta, waɗanda ba da jima wannan ba za mu fara gabatarwa da al'ummar musulmi su, don ka fahimci irin yadda ake tattaunawar da su, da Turanci ne, da Hausa ne. Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mishi, akwai lokacin da ya je har gidan wani pasto.
Suka yi muƙabala. Ɗan jarida ne, gogaggen ɗan jarida. Suna daga cikin farko-farkon ma'aikatan BBC sashen Hausa tun 1982. Me biyo baya? Da suka gama muƙabala da kasusuwa guda biyu, ya tashi zai fito, sai wannan sai Reverend Father sai tara ƙofa, ya ce a ina ba za ta yiwu ba. Ya ce me ba zai yiwu ba? Ya ce ka zo har gidana ka yi muƙabala ka bani kunya, sannan baka ka fita da kaset. Sai ce kaset ne matsala ka? Sai ce ga su. Yusuf ya ce sai matasan da ke tare da shi suka yi fushi, malam dan me? Ya ce a'a. Ya ce ya zan zo gidan shi in yi muƙabala da shi, ya ga cewa abin ya zama mai tonan asiri, kuma in je in tona mai asiri? Ai ina son ya fahimci alherin da ke cikin addini na ne da kuma kuskuren da ke cikin addinin shi don ya bari ya dawo nawa. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku jayayya, kana faɗe da zafi yana faɗe da zafi, da kai da Kirista ko Bayahude, illa billati hiya ahsan, sai dai da kyakkyawar hanya da hujjoji da magana mai kwantar da hankali. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Aka fahimci waɗannan sun ga gaskiya amma suna danna gaskiya ne, waɗannan sun ga gaskiya suna tare bayan Allah daga hanyar gaskiya. To waɗannan babu laifi sai a maida abin yadda za a ƙure su, a nuna cewa ba su da wata kima ga mabiyansu. Amma in ba haka ba, a halin farko ba haka ake musu ba. Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mai, duk da ya gama wannan hidima ga addinin musulunci wajen shekara 40 ko 30 da wani abu, sai ya zo ya rubuta wani littafi, babban littafi, manya-manyan mujalladai, sai ya sanya mishi ainihin wato abin nan, Bakan Damiyar Kiristoci. Da ya gama rubuta littafin, sai kuma ya ce bari ya lakasa littafin, bari ya zo ya ba da saƙon da ke cikin littafin a kaset. Babban ɗan jarida ne, yana da ainihin ma'aikata ta harkar jarida. Ya zauna a cikin studios ɗin shi ya lakasa wannan. A cikin muƙaddimar farko sai yake cewa za mu ainihin yi kasusuwan nan, kama kar ka ɗauka cewa ɗaya ne ko biyu, kar ka ɗauka bakwai ne, ya ce don za su fi 10 ma. To amma iyakacin ƙwaya bakwai rak ya yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. In Allah ya so, ba da jima wannan ba za a fara yaɗa waɗannan kasusuwa, ka ji yaya ake tattaunawa. Wane ya yi ridda, kai an samu wani fitsararren ɗan gidan shugaban ƙungiyar Izala ne na wata babbar anguwa a nan Kaduna, ya ridda ya zama Kirista, ya rinka cin mutuncin addinin musulunci. Aka ce a rabu da shi, a je ai kaza. Yusuf ya je ya same shi, suka tattauna. Wannan muƙabalar da tattauna da suka yi gaba ɗaya, ina nan da ita gaba ɗaya, za ku ji ta a cikin tattaruwar kasusuwan da za mu fitar na Yusuf Ibrahim insha Allah. Ya tara nan ya taro shi nan, ya tara nan ya taro shi nan, sai rabu da shi. Ya sake komawa wani lokaci ya sake samun shi. Da ya gama ɗumama mishi jiki ya baro Kaduna, sai shi kuma sai biyo shi Bauchi, nan ma ya zo suka sake tattaunawa. Ƙarshe sai ba da kai. A nan ne ya ba da tarihin shi, ya faɗi cewa mahaifin shi shine shugaban ƙungiyar Izala ma na yankinsu. Gashi gashi ga irin yadda suka yi mishi, ga yadda suka yaudaro shi, duk ya faɗi da bakin shi gaba ɗaya. Ya ce amma a yanzu ya yi tuba na gaskiya. To haka ake so. Innal ladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, su ne waɗanda za a yi gogayya, a faɗa musu da kaushi, a ƙure su, a ce duba nan, duba nan, Korintiyawa ta kaza ta ce kaza, kaza kaza ya ce kaza, kaza kaza ya ce kaza, kai baka da hankali ne, kai baka da karatu ne, duba ina ma'anar digirinka da kai, ina ma'anar reverend father, me ma'anar cewa kana da kaza, kana da misali. Amma in ba haka ba jama'a, duk wanda magana ta kama ka da shi sai ka yi mishi billati hiya ahsan, da kyakkyawar hanya. Allah ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka ainihin yi zalunci daga cikinsu. Sannan sai Allah ya ce wa qalu, ku mu'minai ku rinka cewa wa qulu amanna billazi unzila ilaina, Mu mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Allahn da muke bautawa da Allahn da kuma kuke bautawa duk ɗaya ne. Wannan asali ne aka duba. Allahn da Annabi Musa yake bautawa shine Allahn da Isa ke bautawa, shine Allahn da Muhammad yake bautawa. Mu ma mabiyan su ne, shine dai Allahn da muke bautawa. To amma in aka wayi gari Kirista ya sauka daga kan wannan aƙida, Bayahuda ya sauka daga kan wannan aƙida, to kuma ya lalace, shi ba mabiyi ba ne na gaskiya. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ku waɗanda aka baiwa.